Ƙungiyar tuntuɓa da ci gaban ƙaramar hukumar Kura, Aminu Adamu Kura ne ya buƙaci hakan a ziyarar ta'aziyya ga iyalan jami'in riƙon ƙaramar hukumar Kumbotso, Alhaji Salisu Abdullahi Kura. Aminu Kura ya kuma yi kira ga iyalan yin addu'ar samun rahama kamar gayin kana kuma miƙa ta'aziyya ga gwamnatin jihar Kano da masarautar jihar Kano da al'ummar jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Na saƙon ta'aziyyar daraktan hukumar Kumbotson, Alhaji Wada Hassan Ƙaraye, da na alhininsa ga iyalan marigayi da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da kuma wato da ƙaramar hukumar Kura da gwamnatin jihar Kano da masarautar jihar Kano, inda yi addu'ar samun rahama kana kuma yi addu'ar samun sauƙi ga waɗanda suka samu raunuka. Da ƙarshe da take miƙa saƙon ta'aziyyarta, mai baiwa gwamnan Kano shawara ta musamman kan ƙananan yara, Hajiya Fatima Abdullahi Dala, ta nuna alhininta ga iyalan marigayi da al'ummar jihar Kano, inda ta yi addu'ar samun rahama kana ta yi kira ga al'ummar musulmi da su ƙara zage damtse wajen gudanar da addu'o'in samun zaman lafiya da ci gaban al'umma a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da sunayen mutane huɗu daga cikin sunayen mutane biyar da ɓangaren gwamnati ya aike da majalisar na tantance su don jan ragamar hukumar zaɓe mai zaman kanta mallakin jihar Kano. Wakilinmu na zauren majalisa, Abdullahi na da ci gaban rahoton.